أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban wannan shiri na karatun littafin Muwatta ta Imam Malik, wanda wannan gidan talabijin mai albarka yake kawo muku. A wannan darasi, cikin yadda Allah, za mu tashi, muna dai cikin Kitabut Tahara, da za mu tashi babi na 21, wato shine babu gusulil mar'ati idza ra'at fil manami misla ma yarar rajul. Babin da yake magana akan idan mace ta ga misalin abin da namiji yake gani, za ta yi wanka. Wato wankan mace idan ta ga misalin abin da namiji yake gani a cikin bacci, shine ta yi mafarki. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن أم سليم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أم سليم، Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: almar'atu tara fil manami misla ma yarar rajulu ataktasilu? Mace ce ta gani a cikin baccinta misalin abin da namiji yake gani, wato ta yi mafarki irin yadda namiji yake mafarki, za ta yi wanka? Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: faltaktasil. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, sai ta yi wanka. Wato in ta mafarki ana jima'i da ita, ita ma za ta yi wanka, kamar yadda idan namiji ya mafarki yana yin jima'i har ya ga ruwa na mani. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baiwa ita Ummu Sulaim wannan amsa game da tambayar da ta yi, Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, tana wajen. Qalat laha Aishatu, sai Nana Aisha ta ce da ita: uffil laki, kash. Wato kalma ce ta cewa abin da ta yi, Nana Aisha tana ganin cewa wani abu ne wanda yake babu kunya a ciki. Sannan sai Nana Aisha ta ce: wa hal tara zalikal mar'atu? Shin yanzu mace tana ganin haka, ta yi mafarki ita ma ta tashi ta ga ruwa? Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha: taribat yaminuki. Wato wannan kalma ce da ake amfani da ita wadda ta samu fassara da ma'anoni daban-daban daga malamai, amma ma'anar da za mu ɗauka ita ce cewa, wato cikin ma'anonin da malamai suka faɗa shine, wato kin yi rashin ilimi mai yawa, ke da baki san haka ba. Wa min aina yakunu shabahu? To idan har mace ba ta fitar da ruwa, ta ina kama take kasancewa? Ai kama tana kasancewa ne kamar yadda wasu nasoshin suka nuna, idan ruwan mace, a yayin da mace da miji suka kusanci juna, idan ruwan sa ya rinjaya, ɗan zai zama ya kama da shi, kamar yadda in nata ne ya rinjaya zai zama ya yi kama da ita. Wa haddasani an Malikin an Hisham bin Urwata an abihi an Zainab binta Abi Salama an Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, daga Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce: ja'at Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta zo wajen manzon Allah. Wato ita Ummu Sulaim ita ce imra'atu Abi Talhat al-Ansari, mata Abu Talha mutumin Madina, wadda ita ce babar Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, wato hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo wajen manzon Allah, faqalat, sai ta ce: ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna Allah la yastahi min alhaqi.
Lallai Allah baya jin kunyar bayyana gaskiya. Duk abin da yake na gaskiya ne, Allah baya jin nauyin yin bayani ga al'umma. Ta yi wa manzan Allah wannan shimfiɗar saboda nauyin abin da za ta tambaya. Sai ta ce: hal alal mar'ati min guslin iza hiya ihtalamat, iza hiya ihtalamat? Shin mace za ta yi wanka idan ta yi mafarki? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: na'am, e, za ta yi wanka. Iza ra'atil ma'a, idan ta ga ruwa. Wato idan ta ga ruwa za ta yi wanka, kamar yadda namiji shi ma idan ya ga wannan zai yi wanka. Sai babi na 22, wato babu jami'in ghuslil janabati, babin da ya tattaro bayanai game da hukunce-hukuncen wankan janaba. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول. عبد الله بن عمر, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance yana cewa: la ba'asa an yuktasala bi fadlil mar'ati, wato babu laifi a yi wanka da abin da yake sauran abin da mace ta bari, sauran abin da mace ta yi wanka da shi ta rage, malam takun ha'idan, matuƙar ita macen ba ta kasance mai haila ba. Wato idan ta yi wanka, abin da ta rage na ruwan wankan, to babu laifi a yi amfani da shi a yi wanka, matuƙar ya zamanto ita ba mai haila ba ce. To a nan akwai bayanai da malamai suka yi game da wannan, wato game da wannan mas'ala. Imam Malik da Laisu bin Sa'ad suka ce za a iya, mutum zai iya yin amfani da abin da mace ta yi amfani da shi ta rage, ko da tana da, ta yi wanka ne, ko da tana da janaba ko tana cikin haila. Akwai maganganu kusan guda biyar da malamai suka yi game da wannan matsala, wadda a ƙarshe dai in har koda tana cikin janaba da haila ne, mutum za a iya ɗauka a amfani da abin da ta rage na ruwa, domin kasancewarta tana janaba ko tana cikin haila baya nuna cewa ita najasa ce. Idan ta taɓa ruwa ya zama najasa. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يعرق في الثوب. Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin gumi a cikin tufafi, wa huwa junubun, alhalin shi yana mai janaba, summa yusalli fihi, sannan yi sallah da wannan tufafin. Wato zai yi gumi, gumin da zai iya jika tufafinsa a lokacin da yake da janaba, amma kuma idan ya tashi zai ɗau wannan rigar ko tufafin da ya yi gumi da shi a lokacin da yake da janaba ya yi sallah da shi ba tare da ya wanke ba. Wato wannan yake nuna gumin wanda yake da janaba kenan ba najasa ba ne. Wasu ila Malikun an rajulin lahu niswatun wa jawari. An tambayi Imam Malik game da mutumin da yake da mata kuma yake da kuyangi, Cewa hal ya ɗa'uhunna jami'an qabla an yaktasila, shin zai iya takarsu baki ɗaya kafin ya yi wanka? Ma'ana ya kusanci matansa sannan kuma ya kusanci kuyanginsa duk a lokaci ɗaya, bayan ya kusanci wannan ya kusanci waccan, sannan ya kusanci waccan ya kusanci waccan, duk ya tattara gaba ɗaya ya wanka guda ɗaya. Faƙala, sai Imam Malik ya ce, la ba'sa an yusibar rajulu jariyataihi qabla an yaktasila. Babu laifi mutum yana iya kusantar kuyanginsa kafin ya wanka. Idan kuyangi ne zai iya kusantar wannan ya kusanci waccan kafin ya wanka. Fa amman nisa'ul hara'iru, amma mata waɗanda suke ‘ya'ya ne wanda ya je ya biya sadaki aka ɗauro aure, ‘ya'ya ba bayi ba, ba kuyangi ba, to fa yukrahu an yusibar rajulul mar'ata alhurrata fi yawmil ukra. An karhanta mutum ya taki, wato ya kusanci matarsa wadda take ‘ya ce cikakkiya a cikin kwanan da yake na ‘yar uwarta ne. Wato makaruhi ne ya je ya satar kwana ko ya satar lokaci a cikin kwanakin wannan yake, amma ya je ya kusanci waccan. Imam Malik ya ce wannan an karhanta, kada ya haka. Fa amma an yusibal jariyata summa yusibal ukra, amma wato dan ya kusanci kuyangarsa sannan kuma ya kuma kusantar wata kuyangar tasa, wa huwa junubun, alhalin shi yana mai janaba, ya kusanci wannan bai yi wanka ba sai ya kusanci waccan, to fala ba sa bizalika. Imam Malik ya ce babu laifi game da wannan. Sannan wasu ila Malikun an rajulin junubin wadi lahu ma'un yaktasu bihi. An tambayi Imam Malik game da mutumin da yake da janaba sai aka wato ajiye masa ruwa don ya wanka da shi, fasaha sai ya rafkana, wato an kawo masa ruwan wanka sai ya manta kawai, fa adkala usba'ahu fihi, sai ya shigar da ‘yan yatsunsa a cikin ruwan, liya arifa harral ma'i, don ya san zafin ruwa, min baradihi, daga sanyinsa. Wato an kawo ruwan da zai yi wanka da shi, kawai sai ya tsillima hannunsa a ciki ya ji ruwan mai zafi ne ko mai sanyi, ko ya yi zafi da yawa ko yi sanyi da yawa. Ya manta da cewa zai yi wankan janaba ne da shi. Faƙala Malikun, to aka tambayi Imam Malik, to shi wannan ruwa mai hukuncinsa, tunda an kawo masa ne zai yi wanka ya tsallama hannu a ciki, ta yi hannun nasa akwai datti ko akwai wani abu ma wanda ya taba wanda yana iya zama abu ne wanda wato bai halatta ya taba shi ba. Faƙala Malikun, sai Imam Malik ya ce, in lam yakun asaba usba'ahu azan, idan har wato ‘yan yatsun hannunsa ba su taɓa ƙazanta ba, fala ara zalika yunajjisu alaihi ma'a. Imam Malik ce ni bana ganin wannan zai sanya ruwan nasa ya zamanto najasa ne. Wato dan ya sanya hannu a ruwan da zai yi wankan janaba da shi, wanda dama a ƙa'ida kamata yi kafin ya kai hannunsa cikin ruwan sai ya fara wanke hannunsa sau uku, sannan zai tsillima hannun cikin ruwa ya ci gaba da ɗiba yana yin amfani da shi gurin yin wankan. To kawai ana kawowa sai ya zura hannu ba tare da ya wanke ba. Imam Malik ya ce to in dai ba wai najasa ya taba ba, ba wata ƙazanta ya taba ba wadda za ta iya ɓata ruwan, ya ce fala ara zalika yanjisu alaihi ma'i, bana ganin wannan zai ɓata masa ruwan da zai yi wanka da shi. Babi na gaba, wato babun fitayen mumi, babin da yake bayani a game da taimama. Haddasani Yahaya an Malikin an Abdurrahman bin al-Qasim an abihi an Aisha ta Ummul muminina radiyallahu anha, daga Nana Aisha uwan muminai, Allah ya ƙara yadda a gare ta, annaha qalat, Cewa ita na Aisha ta ce, karajna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'di asfarihi, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin sashin tafiye-tafiyensa, wato a cikin tafiye-tafiyen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wanda a al'adarsa yakan sa a yi ƙuri'a ne a tsakanin matansa, wadda ta samu ta ci wannan ƙuri'a da ita za a fita. To Nana Aisha ta ce mun kasance a irin waɗannan tafiye-tafiye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta iza kunna bil baida, har sai da muka zo gurin da ake cewa da shi Baida, wato guri ne da yake can kusa da Zulhulaifa, aw bi zati jaish, ko kuma a zati jaish, in qata'a iqidulli, tace sai abin wuya na ya tsinke, kamar wato sarƙa ko murjani ko tsakiya ko wani abu dai da mata suke ratayawa a wuya a matsayin abin ado. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alal timasihi, sai manzon Allah ya tsaya dan neman wannan abun wuyan nawa da ya tsinke. Abun wuyanta ya tsinke, wato wannan yana nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake mu'amalantar iyalinsa mu'amala mai kyau, yadda abin wuya na matarsa da ya tsinke, annabi sai da ya tsaya, aka tsayar da ayari ko runduna sai an nemo wannan abun wuyan nata. Wannan yana nuna yadda yake kulawa da sha'anin mata da kuma tausasawa, kamar yadda ya sha faɗa cewa a tausasawa mata, a tausasawa mata, wato a musu wasiya da alheri, a kula da su. Ta ce manzo Allah ya tsaya neman wannan abin wuyan nawa. Wa qaman nasu ma'ahu, mutane ma suka tsaya tare da annabi don a nemo wannan abin wuyan. Walaisu alama'in, gashi mutane kuma ba su kai gurin da yake akwai ruwa ba, ba sauka inda yake kusa da gurin za a iya samun rijiya ko ruwa ba. Walaisa ma'ahum ma'un, sannan a tare da su kuma babu ruwan. Yace walaisu alama'in walaisa ma'ahum ma'un, fa'atan nasu ila Abi Bakar Siddiq, sai mutane suka je wajen Sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda a gare shi, wato shi mahaifin Nana Aisha din kenan, wanda yana cikin wannan ayari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka faɗa masa cewa ga abin da ake ciki, batan abin wuyan yarsa ne ya jawo aka tsaya. Faƙalu, suka ce da Sayyidina Abubakar, ala tara ma sana'at Aishatu, baka ga abin da Aisha ta aikata ba ne? Ta zo ta tsayar da ayari saboda abin wuyanta, tare da cewa ba ita ta nemi a tsaya ba. Tausasawa da kyautatawa da kyakkyawar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da iyalansa yasa da kansa ya ce a tsaya a nemo mata abin wuyanta. Da suka gaya sayyidina Abubakar, faja'a Abubakarin wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'ur ra'sahu ala fakizi. Sayyidina Abubakar sai ya zo inda manzon Allah yake da Nana Aisha. Ta ce a halin manzon Allah ya ɗora kansa a kan cinyata, ƙadna mu har ya yi bacci ma saboda gajiya ta tafiya. Da sayyidina Abubakar ya zo, faƙala, sai ya ce, habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wan nasa, ke kin tsare manzon Allah da mutane, walaisu alama'in, alhali ba sa gurin da yake akwai ruwa, ba sa kusa da gurin da yake akwai ruwa, inda suke babu ruwa, ma'ana ba rijiya kusa da gurin ko wani guri da za su iya zuwa a samu ruwa. Walaisa ma'ahum ma'un, sannan kuma su ma babu ruwan da suka yi guzuri da shi, ba su yi wani guzurin ruwa ba. Qalat Aishatu, Nana Aisha ta ce, fa bani Abubakarin, ta ce sayyidina Abubakar ya zarge ni, wato ya dinga mata faɗa kenan, ya yi faɗa, ya yi faɗa. Fa qala ma sha Allahu an ya kula, ya faɗa abin da Allah ya nufi ya faɗa, wato ya nufi abin da Allah ya nufi ya faɗa na irin wato faɗa da nuna fushi game da abin da ta yi. Wadda ala ya ta'anu biyadihi fi hadirati, ya ce ya zama yana zunkuɗar gefe na, wato yana zungurata da hannunsa.
Saboda fushi da ya yi bayan faɗa ma har ya kai yana zungurinta akan abin da ta yi. Ta ce fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala fakizi. Ta ce ba wani abu ne ya sa ban iya motsawa ba, duk zungurarta da yake yi sai ta ƙi motsawa domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan cinyarta, kar ta motsa ta farkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce fanama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yi bacci hatta asbaha ala ghairi ma'in, har manzon Allah ya wayu gari ba tare da ruwa ba, domin babu ruwa a kusa da gurin, sannan kuma a cikin ayarin babu ruwan da zai isa, babu ruwa. Ta ce fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ayatu tayammumi, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ayat taimama, wato ayat taimama cikin suratun nisa'i kenan. Faɗin Allah ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydiyakum wa aydikum inna Allaha kana afuwan gafura. Wato lalle Allah ya tabbata mai afuwa ne kuma mai gafara ne. Wannan aya ta taimama ta sauka. Fatayammamu, tunda ba ruwa, babu a cikin ayari na wanda aka yi guzurinsa, sannan kuma babu inda za a iya samo ruwa a kusa, Allah ya saukar da wannan aya don sauƙaƙawa ga al'umma tun daga wannan lokacin. Fatayammamu, sai ya zama duk sun yi taimama. Faƙala Usaid bin Hudayr, Usaid bin Hudayr sai ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakarin. Ya ce wannan ba ita ce farkon albarkarku ba ya ku iyalan Abubakar, wato ba a wannan ne aka fara samun albarkarku ba. Allah ya sauƙaƙa wa al'umma ta sanadin wani abu da ya faru gare ku, ku iyalan Abubakar. Allah ya ƙare da a gare shi. Qalat, Nana Aisha ta ce fa ba'asnal ba'ira allazi kuntu alaihi. To bayan an yi taimama, ta ce sai muka tashi raƙumin da nake kansa. Fa wajadnal iqda tahtahu, sai muka samu wannan abin wuyan a ƙarƙashinsa. Ashe ya faɗi ne ƙasa, kuma raƙumi ya hau kansa ya danne. Na haka da aka zo za a tafi sai aka neme shi aka rasa. Manzo Allah ya ce a tsaya a nema. Kuma cikin hukuncin Allah, Allah ya kaddara cewa wannan shine zai zama sababin saukar da ayat taimama. Wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik an rajulin tayammama lisalatin hadarat. Mutum ne ya yi taimama domin sallar da lokacin ta yi, lokacin sallah ya yi sai ya taimama don yi wannan sallar da lokacin ta ya shigo. Summa hadarat salatun ukura. To bayan ya yi wannan, misali ya yi azahar da taimama, bai yi wani abu da yake nuna wato cikin abubuwan da suke bata alola ba, sai a lokacin la'asar ya yi. Aka ce a ya tayammamu laha, zai yi taimama ne dan wannan sallar da lokacin ta ya shigo, misali kamar misalin azahar din, la'asar ta shigo, zai yi taimama ne dan la'asar. Am yakfihi tayammumuhu zalika, ko kuma wannan taimamar da yayi ta farko ta azahar ta isan masa. Faƙala, sai ya ce bal ya tayammamu li kulli salatin, ice a'a, zai yi taimama ne ga kowace sallah. Li'anna alaihi an yabtagiyal ma'a li kulli salatin, domin abin da yake kansa shine ya nemi ruwa a duk sallar da zai yi. Idan ya taimama Lokacin wata sallah ya taho, to sai ya nemi ruwa ya rasa, sannan zai kuma yin taimama. Ya ce fa manibtagal ma'a falam yajiduhu fa innahu yatayammamu. Duk wanda ya nemi ruwa bai samu ruwa ba, to wannan shine zai yi taimama. Wasu ila Malikun an rajulin tayammama, an tambayi Imam Malik game da mutumin da ya yi taimama, a ya ummu ashabahu wa hum ala wudu'in, shin zai iya yin limanci ga abokansa alhalin su suna da alula? Shi taimama yayi, su kuma alula ce da su, aka zo za a yi sallah, to shi ne taimamar zai iya yin limanci ga waɗanda su kuma duk alula ce da su? Kala, sai Imam Malik ya ce ya ummuhum ghairuhu ahabbu ilayya. Ya ce inda a waninsa zai yi musu limanci, a samu wani mai alola ya yi musu limanci, Imam Malik ya ce to wannan shine mafi soyuwa a gare ni. Walau ammahum huwa lam ara bi zalika ba'san. Yace amma inda shi din ma zai yi musu sallah, ba na ganin akwai wani aibu dan mai taimama ya jagoranci masu alola ya musu sallah, domin Allah da ya ce a yi alolar shi ya halatta yin taimamar. Sannan ta iya yiwuwa wanda yake da taimamar ya zama shi ne mafi fahimtar addini akan waɗanda suke da alolar. Da mai taimamar da mai alolar duk ɗaya ne, bisa umarnin Allah suka yi. Imam Malik ya ce ba na ganin wani laifi idan shi ɗin ya musulmanci. Ƙala Yahaya, Yahaya ya ce ƙala Maliku, Imam Malik ya ce fi rajulin tayammama hina lam yajid ma'an. Imam Malik ya faɗa game da mutumin da ya yi taimama a lokacin da bai samu ruwa ba. Faƙama, sai ya tashi, wa kabbara, yi kabbara, wa da kala fi salati, ya shiga sallah ma. Wato bai samu ruwa ba, ya nema bai samu ba, kawai sai ya taimama. Bayan ya yi taimama ya tashi ya yi kabbara ya fara sallah. Faɗala alaihi insanun ma'ahu ma'an, sai ya hango wani mutum gashi can a tare da shi akwai ruwa. To aka tambayi Imam Malik, wannan mutumin ya zai? Ya nemi ruwa iya neman sa bai samu ba, ya yi taimama ya tada sallah, yana cikin sallah sai ya hango wani mutum da ruwa. To wannan mutumin ya zai yi? Zai yanke sallar ne ko kuma zai ci gaba da yin sallarsa ne? Ƙala, sai Imam Malik ya ce la ya qata'u salatahu, kada ya yanke sallarsa, bal yutimmuha bitayammum, bari dai ya cika wannan sallar tasa da taimama, wal yatawadda lima yustaqbalu min salawati, sannan yayi alwala saboda abin da zai gabato na salloli, wato abin da zai yi a sallolinsa a gaba. Ƙala Yahaya ƙala Maliku, Yahaya ya ce Imam Malik ya ce man kama ila salati falam yajid ma'am, wanda ya tashi zai yi sallah amma bai samu ruwa ba, fa amila bima amarahu Allah ta'ala, amara Allah bihi min at-tayammum, yayi aiki da abin da Allah ya umarce shi yayi aiki da shi, wato na taimama, fa qada da Allah, to haƙiƙa ya ba Allah. Bai samu ruwa ba yayi taimama, wannan taimama da yayi yin biyayya ne ga Allah kamar mai alula. Walaysa allazi wajada al-ma'a bi adhara minhu, wanda ya samu ruwa ya alula bai fi shi tsarki ba, bai fi wanda ya taimama tsarki ba. Wala atamma salatan, sannan kuma bai fi shi cikar sallah ba. Wanda ya taimama, wanda ya alula bai fi shi cikar sallah ba, li'annahu ma umira jami'an, domin dukkan su an umarce su ne baki ɗaya, da Allah ne ya umarni da ayi alula kuma ayi taimama. To kullum amila bima amarahu Allahu bihi, kowanne daga cikin su yi aiki ne da abin da Allah ya umarce shi da shi. Wa innamal amalu bima amara Allahu bihi min alwudu'i liman wajada al-ma, wato abin sani kadai dai aiki da abin da Allah ya umarni da shi ga wanda ya samu, min alwudu'i na alula, liman wajada al-ma'a, ga wanda ya samu ruwa ne. In ka samu ruwa to sai ka aiki da abin da Allah ya umarni da shi na cewa ayi alula. Wa tayammumu liman lam yajid al-ma'a qabla an yadkhula fi salati, taimama kuma ita ma bin umarnin Allah ne ga wanda bai samu ruwa ba, kafin ya shiga sallah sai ya yi taimama. Wa qala Malikun fir rajulul junubi, Imam Malik ya faɗa ga mutumin da yake cikin janaba, innahu yatayammamu, shi zai yi taimama, wa ya qara'u hizbahu min alqur'ani, ya karanta hizbinsa na alqur'ani, yana karanta Qur'ani izu 6 misali kullum, ko izu 2 ko izu 5 ko dai abin da ya saba. To kuma gashi ina cikin janaba bai samu ruwan da zai yi wanka da shi ba, To Imam Malik ya ce kai yayi taimama ya karanta wannan hizbin nasa, wa ya tanaffalu ma lam yajid ma'an, wato ya ci gaba da yin nafila matuƙar bai samu ruwa ba. Wa inna ma zalika fil makanin lazi yajuzu lahu an yusalliya fihi bitayammum. Wannan wato abu giran da yake ya halatta gare shi ne yayi taimama a wato ya juzu lahu an yusalliya fihi bitayammum, wato wannan an halatta masa ne abu giran da ya halatta yi sallah da taimama in ya rasa ruwa. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum.